Gwamna Yahaya Baba Zulum kenan, gwamnan jihar Borno, gwamnan da ya zama ɗaya tilo a faɗin ƙasar Najeriya gaba ɗaya, yayin da shine gwamnan da har yanzu babu wani ɗan takara da ya fito domin nuna tsayawa akan kujerarsa don neman takarar kujerar shi wannan gwamna, saboda wani ayyuka da yake yi. Wata ziyara da ya kai ta bazata ƙarfe 2 na dare a wani asibiti da yake cikin wato faɗin jihar Borno, yayin da ya ziyarci majinyata da kuma ma'aikatan wannan asibiti domin duba hali da kuma yadda suke jinyar wato marasa lafiyan bisa magunguna da kuma yadda suke kula da marasa lafiyan da ma jinya idan ma suna yi ɗin kenan. Wannan bazata ce da ya musu, sannan ya kula da majinyatan da kuma masu kula da majinyatan, likitoci kenan, yayin da ya duba ya ƙara wa da yawa ƙaimi kuma ya ƙara musu ayyuka a tattare da su. Wannan shine gwamna da ya zama ɗaya.